Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jama'a, kamar dai kullum, yau ma wani sabon platform ne na ƙara kawo muku talla wanda aka ƙirƙire shi yau ranar 17 ga watan 6 2022. Ranar 17 ga watan 6 2022. Yau ɗin aka ƙirƙire shi. Sannan kuma na yi depositing kuɗi, ina so in yi making withdraw saboda in proving muku cewa withdrawal nasu is active kuma instant withdraw ne, cikin 'yan mintuna ne, mintuna ne kalilan. So na yi making withdraw ma bai kai minti ba, cikin sakan 40 na yi making withdraw da wannan platform ɗin. So amma yanzu zan yi making withdraw a gaban idon ku so that ku gani, kafin nan in zo in koya muku yadda ake depositing kuɗi, sannan kuma ake sayan shi machine ɗin, ake sayan shi wannan entry machine ɗin wanda zai riƙa earning muku daily income naku, zai riƙa earning muku insha Allah. So idan ka zo kana so ka yi withdraw, misali kamar balance nawa yanzu nan kun ga ₦13,300 na samu. So idan ka zo ka danna kan shi haka, zai kawo ka nan wurin direct. So da yake dama ban riga na yi binding account number na akan wannan platform ɗin ba. So firstly zan je in yi binding account number na akan wannan platform ɗin. Gashi nan, nan wurin da kaga an rubuta bind bank card ɗin nan, sai in danna shi kamar haka. Sai in zo sai in saka account number na, misali 0151 441304. Sai in zaɓi wurin da aka sa please select ɗin nan, zan zaɓi banki na. A wurin akwai Union Bank, don Union Bank ne nake amfani da su. Gashi Union Bank, enter your account number. Okay, I'm sorry, can na saman nan bank name ne zan sa. In sa haka. Okay, sai sa class, in sa Yusuf Ngasani, then in sa account number 0151441304. So kun ga zan yi submitting. Yawwa, you have successful bind your account number. So yanzu bari in je yi making withdraw ku gani. Duka a cikin wannan bidiyon zan yi komi da komi ku gani insha Allah. So sai in dawo nan wurin, sai in danna wurin nan wurin, wurin da zan yi making transfer ɗin kuɗin. Gashi nan withdraw now, sai in danna kan withdraw now ɗin nan. Sai in zo nan in type amount ɗin da nake so, zan sa 13,300 domin ma in nuna muku complete zan cire, saboda in nuna muku ba ma charges a cikin withdraw nasu, ba komi a ciki. Kuma minimum withdraw ɗin ko 1000, 1,000 gare ka za ka iya cirewa, daga 1,000 abin da ya yi sama. So gashi nan na yi placing withdraw. So yanzu sai mu jira cikin yan few minutes suka ce zai sauko. Bari in shashare notification ɗin nan saboda in ya sauko mu gan shi. In kuma bai sauko da wuri ba, ya nuna cewa in bai sauko da wuri ba, ya nuna cewa kenan network ɗin daga like banki na ne. Za mu iya zuwa mu shiga ta cikin mobile application na wayata na. Yauwa, to masha Allah, to gashi nan ma ba a ma ɗauki wani ɗan lokaci ba, minti 2 ne zuwa 3, gashi nan na samu 13,300 cip cip, kamar yadda na gaya muku cewa dama withdraw nasu babu charges. A can kuna gani ₦13,300 cip cip an turo mini kuɗi na, kuma cikin 'yan mintuna ne kalilan, minti 2 ne ma. So haka withdraw nasu yake instantly. Gaskiya platform ɗin yana da daɗin sha'ani. Zan zo in yi muku making video yadda ake yin depositing ku gani. So tun da yanzu na nuna muku yadda ake yin withdraw, zai muku yadda ake depositing ku gani da kuma yadda ake sayan mashin insha Allah. Nagode.